سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna matuƙar farin ciki da Allah madaukakin sarki ya sake sada fuskokinmu a wannan gari na Potiskum mai albarka, mai tarihin addini na Musulunci. Ban san shekara nawa ne rabona da tsayuwa irin wannan don gabatar da jawabi ba. Ban sani ba, an shekara nawa? A wannan a Fodiya ne, a Fodiya ne muka haɗu ko shekara kamar 2 ko 3 da ta wuce. Na san ne ba farkon zuwa na nan, kamar na zo walima Malam Maina ne ta auren kasa na farko. Haka ne? Kuna yara? Ni na zo na gabatar da walimansa na farko da ya aure. To shi an yi jawabi haka irin wannan na dare. Daga nan kuma dai na kuma sassake zuwa da lokuta daban-daban. To alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka ga wannan gari da wannan al'umma. To a gurguje, da yake ba mu san yadda yanayin garin yake ba, sai daga baya muke ake gaya mana cewa ai nan akwai, har yanzu akwai nan takaita zirga-zirga ɗin nan. Da tuntuni mun tashi, da yanzu mun yi addu'a mun tashi. Da ya kamata a ce mu fara kamar 8, 9 da ɗan wani mun tashi. Sai bayan 8:30 ɗin sannan nake samun labari cewa wanda ya kamata mu hanzarta ne. Sai a mun yi fama da irin wannan a inda muke na wasu lokuta haka. Da yake lokacin na kamar maulidi ne, to ya rutsa da sanyi, kuma kullum muna yi, kowane dare akwai inda muke yi. To sai muka tsara cewa ƙarfe 7 dama an gama magarib da isha, saboda haka 7 dot an gama haɗa kaya, an kwashi kaya, an je an kai. 8 daidai an hau mimbari, 9 an sauka. Wannan abubuwan fa ake. 8 an fara, 8 daidai, 9 an tashi, shikenan. Kuma gobe sai a je wani waje. Da haka har watan ya kare haka muke. Riƙe ne bayan an samu sauƙi, abubuwa sun lafa, kuma an ci gaba, kuma mutane su zo sosai. To amma ko ba komai yanzu insha Allah an ka samu yan mintoci, na gani ya wadatar, ko yan mintoci ko minti 20 haka ya wadatar ai insha Allah. Na ji shi Malam Bala ya yi magana akan maulidin kamar 3 in 1 ake cewa, ko uku cikin ɗaya, kamar maulidi uku cikin ɗaya ne. Akwai maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ba a samu yi ba, ba ya kamata a zo daidai lokacin ne a yi, ba a samu an yi ba, da maulidin Sayyida salamullahi alaiha da maulidin mijinta Amirul Mu'minin alaihi salam. To sanin kowa ne cewa mu mutane halitta ne na Allah Ta'ala da ya halicce mu bisa hikima, kuma ya dora mu a wannan doron ƙasa shi ma bisa hikima. Mafi kurkusan hikimar da za mu iya fahimta ko mu gane shine cewa yana gwada mu ne, yana jarraba mu ne, yana gwada mu ne. Ma'ana zaman mu na nan doron ƙasa ɗin nan jarabawa ne, kuma babu shakka kana bukatan ka ci jarabawa domin ka samu babban nasara. A ina ake biyan ladan jarabawan da mutum ya ci? Shine a aljanna. A aljanna ne mutum ya ci jarabawa kai tsaye can ya nufa. Ba ma son mu ambaci ɗayan ɓangaren. Tana koyi lalas, tana ƙara, tana a aljanna ne inda yake jarabawa take ƙarewa. To amma dole jarabawan nan kana bukatan malami wanda zai kama hannunka ya gwada maka babbaku ko baƙaƙe, ya maka wasali, ya maka tattashiya, ya ɗora ka akan abin da yake daidai. Sannan daga baya kuma sai jarabawa ta biyo baya, daga nan kuma sai a ga nasara, sai zama wani ya ci 80%, wani 55%. Almuhimmu dai shine mutum ya passing. Almuhimmu shine mutum ya passing, mana ya zama ya ci jarabawa din ta inda yake abinda ake ce ma da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Allah ta'ala ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda duk aka nisanta su daga shiga wuta aka shigar da shi aljanna, to ya rabauta, ma'ana ya ci jarabawa. Shi yanzu ya rabauta, wato ba don aikinsa ba, amma bisa karamcin Allah madaukakin sarki ya an ga yunkurin mutum da iya ƙoƙarinsa da iya himmarsa, sai aka yi mai wannan falala, sai aka nisanta shi daga shiga wuta, sai aka kai shi aljanna. Allah ta'ala ce faqad faz. Sannan kuma ya gaya mana cewa ina ne ake biyan ladan jaraba wannan dai a can ne ake biya, inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, ana ba ku ladan ku ne ranar alkiyama. To ya za mutum ya samu ladan wannan jarabawa? Sai idan ya yi biyayya ga wasu zaɓaɓɓun bayi da Allah ta'ala ya aiko. Kana bukatan zaɓaɓɓen bawan da ya san zahiri da baɗini daidai abin da Allah ya sanar da shi. Kana bukatan malami ƙwararre wanda ya karɓa sunansa, wanda kuma ba shakku a cikin abin da yake koyarwa. Wayannan bayi, wayannan malamai su ne annabawa. Kana bukatan annabawa, koyarwar annabawa. Saboda mene? Saboda su Allah ta'ala mutane ne su, amma Allah ya bambanta su da sauran mutane ta fuskoki da yawan gaske. Na farko dai suna da alaka da Allah madaukakin sarki kai tsaye wanda kai baka da ita. Na biyu kuma Allah ta'ala ya tsinkayar da su abin da kai bai tsinkayar da kai ba. Al misali, annabawa suna ganin mala'iku, biyu annabawa suna ganin mala'iku, wayansu kuma suna jin sautin mala'iku, wanda kai baka da wannan ahaliya ɗin. Domin komun nisan jinka ko kuma kaifin jinka, akwai abin da ba za ka iya ji ba. Yanzu ko da wannan loudspeaker din aka kore ƙararta, ina jin duk na ba zai ji abin da ake faɗa ba. Saboda me? Saboda kunnen kana da limit na abin da yake iya ji. In sauti ya ƙasa ƙwarai ba ka ji, in sauti ya ɗaga ƙwarai ba ka ji. Dole sai ya zama daidai da wato ainihin birnin ɗinka, capacity ɗin kunnanka. Haka haka kuma gani, duk da kai ka gani, to akwai wanda ya fi ka gani. Ta yiwa ka iya ganin kilomita 1 daga nan, tsawon kilomita 1. Wani na iya ganin kilo 5 ko 6 ko fiye da haka, saboda akwai abin nan, kowa akwai daidai limit ɗin ganinsa. Haka kuma akwai kaifin hankali, akwai kaifin hankali ta yadda yake abinda wani zai iya tunani ko tunaninsa ya ɗauka, kai naka tunanin baya iya ɗauka. Saboda haka ba ka yi ka ce wai kai zaman kanka, ko ka zauna da kanka, ko ka hukunta kanka, ko ka ce kai ba ruwanka da biyayya ga wani, ko ba sai an yi maka jagoranci ba, kai ma kana iya ganewa, kana da hankali, kana ji, kana gani. Wannan wauta ne, wauta ne, wauta ne. Saboda mene? Allah ta'ala mutum sarki bai halicci mutane iri ɗaya ba, ya bambanta wasu ko da ko gida ɗaya suka fito ta fuskacin ganewa da fahimta da kuma wato ainihin iyawa. Sai zama da su kansu annabawa da manzanni da Allah ta'ala ya aiko, su kansu akwai bambanci a tsakaninsu. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah. Annabawan nan kansu, manzannin nan, mun fifita wasu akan wasu. Akwai wanda Allah ya magana da su, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko wanda suka yi magana da Allah madaukakin sarki. Akwai wanda Allah ta'ala yake aiko mala'iku su yi magana da su. Akwai ma waɗanda ake wurga ma abin da ake so su yi a cikin zukatansu, su kuma su isar da wannan saƙon zuwa ga sauran mutane. To wanda suka bi wannan saƙon suka yi cewa eh, wannan ya fi mu, wannan ya fi mu. To ba ma kawai nan ta tsaya ba, suna da iddila'i akan gaibi da Allah ya so ya sanar da su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya zaɓe shi, ya girmama shi, ya zama shine shugaban manzanni, shugaban annabawa, yana da wata miza ta musamman wanda sauran annabawan ba a ba su ba. Manzo Allah tun yana nan raye a duniya ya shiga aljanna, ya ganta, ya shiga aljanna, ya ga ko je cikin karatunmu na arba'un hadith, lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Mi'raj, yace ya ga mala'iku suna ta gini, suna ta gini. Ya iske aljanna kamar fili ne haka, ko fegi ko fako, amma ga mala'iku can suna gini, can ma suna gini, can ma suna gini. Amma sai ga in suna cikin ginawa sai su tsaya, kuma zuwa can wani lokaci kuma sai su ci gaba, wani lokaci kuma sai su tsaya. To sai ke tambayan su cewa me yasa kuke tsayawa in kuna gini? Sai suka ce ai akwai abin da ke guzurin mu yana zuwa ne daga duniya, gidajen da muke ginawa na wasu mutane ne, wayannan mutanen su ke aiko mana da guzuri kamar cajin batir. An san mala'iku ba sa cin abinci, ba sa cin abin sha, amma yin zikiri ko wani salati ko wani abu to yana zaburar da su akan su yi wannan gini. Sai suka ce abincin su yake zuwa musu daga wajen mutane masu gida wanda ake gina ma gidajen. Sai ce menene nafakan ku? Sai suka ce bawa ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Shine abincin. Idan mai gidan yana ta yi, yana ta yi, su ko suna ta gini, tubalin zinari, tubalin azurfa, tubalin zinari, tubalin azurfa, haka suke ta gina. In ya tsaya ya daina, su ma sai su tsaya. To kaga wannan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan shine hakika, saboda Allah ta'ala ya wanke shi, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah ya bashi tazkiya, baya magana ta kashin kansa, abinda da ya faɗa wahayi ne daga wajen Allah madaukakin sarki. To wa ke da iko, wa ke da miza irin wannan? Na'am, annabawa na da miza daban-daban, amma ba ba su wannan ba, shi aka ba wannan. An lura ai, wata rana ana cikin tafiya sai ya ga kaburbura, sai ya ɗauko wani ɗanyen itace na dabino, sai ya tsaga biyu, sai ya kafa ɗaya nan, ya kafa ɗaya nan. Sai sahabbai suna tambayar sai, ya Rasulullahi, wannan fa da kai? Sai ce ana musu azaba ne, ina fatan a sauƙaƙa musu azaban kamun wannan itacen su bushe. Wato ma dama itacen na nan kafe bai bushe ba, to za su ji sauƙin azaba. In sun bushe kuma to shikenan, sai abin da hali ne. To ya aka yi sauran mutanen da ke tare da shi ba su ji ba, ba su gani ba, amma shi ya ji, saboda shi na daban ne, shi na daban ne, ko ba lura ba? To irin wa'annan waqa'i'u din da irin wa'annan abubuwan da Allah ta'ala yake banci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da su suna da yawan gaske, wanda shi kadai yake bantu da wannan abu. Sannan an ba shi dama na abin nan, wato ainihin abin nan a takawi, shari'ar takawiniya, wato an ba shi dama zai iya sarrafa kauni yadda yake so, yadda ya ga dama yana iya makau. Kamar misali cewa wata ya tsage, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, alƙiyama ta kusa saboda wata ya tsage. Wannan a Jabal Abi Qubais ne da suka ce mashi in shi annabi ne ya nuna masa aya ko mu'jiza. Yace me kuke so nuna muku? Suka ce ka nuna mana wannan watan ya tsage kuma ya sauko. Kuma watan ya tsage da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan ya tsage kuma ya sauko. Kuma yanzu haka ilimi kwanan nan wani madubin hangen nesa da suka ɗaga, James Hubble ne sunansa, abin nan ɗin, ya gano tsaga ɗin. Sun ga tsaga, su ce aka yi wata ya tsage. To sun yi ta ƙoƙari su kakkauce, su kakkauce yadda za su ce ba mu'jizar annabi ce, amma ya gagara. Sun kasa kawo makwafin wannan. Ce to ai wa alqur'ani ga aikata mata satuwan shakkal qamar, ga alaman tsagan sosai da hoton da komai sun ɗauko gashi nan, amma sai rasa ya aka yi, kuma ya koma ya haɗi. To kaga shi mutum ne na musamman.
Wanda aka bashi tsinkaye, hatta ma Sayyida Fatima salamullahi alaiha, lokacin samun rabanta ko in ce cikinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an umurce shi ya bar gidan matarsa Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu ta'ala alaiha na tsawon kwana 40, kuma haka ya bar gida din, kuma yana azumi. Rana ta 40 sai ga Jibril alaihi salam da Mika'il sun zo da sako cewa to wannan abincin da shi za ka yi buɗe baki yau, kuma kai kaɗai za ka ci. Imamu Ali alaihi salam shi ne wanda yake kaman shamakinsa a bakin ƙofa, shi ke tsare masa bakin ƙofa, ya kirawo mutane a ci abinci. Duk lokacin da za a yi buɗe bakin sai gayyato mutane, sai a zo a ci abinci. To a ran nan sai Jibril ya ce to wannan abincin naka ne kai kaɗai. Saboda sai aka zo da wannan nau'in abinci aka ajiye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Ali, hadha ta'amun muharramun alayka, wannan banda kai a ciki, nawa ne ni kadai. Ya koma gefe, manzo Allah ya gama cin abinci, ya bunna Jibril ya wanke, ya zuba ruwa, Mika'il ya wanke masa hannu, aka kawo tawul aka tsantsane hannun, sannan aka ɗauki sauran abincin da ya rage aka yi sama da shi. Sai aka ce to shikenan, kuma ya je wurin iyalinsa. A wannan daren ya koma gida, ya yi angunci da iyalinsa. Matan take cewa ita sai da Umar min Khadija sai ta ba su rabu ba sai da ta ji alamun wani abu a cikin ta. Saboda ka sai zama na wannan abincin shine ya canza ya zama jini, sannan ya canza ya zama sinadarin da ya je ya zama shine Sayyida Fatima salamullahi alaiha daga abincin aljanna. Saboda haka ita haura'u ce insiya, lokaci guda ita mutum ce, lokaci guda kuma ita hurul ayn ce. Saboda haka take da mizozi daban-daban na cewa kamar misalin ba ta al'ada, tana gama bayan ta haifi Imam Hassan alaihi salam gab da magrib, ta tashi ta yi wanka, ta yi alwala, kuma ta kafara sallah. Ba shi kenan ba, saboda ba wani abu kuma. To wayannan mutane Allah baya da irinsu, Allah baya da irinsu. Ma khaba man tawassala bina ahlal bait, haka man Allah ya faɗa. Wanda ya kamun kafa da mu zuwa ga Allah ba zai tabe ba, ba zai taba tabe ba. Nahnu ahlal bait la yuqasu bina ahad. Mu mutanen gida ne da ba a gwada wasu da mu a ce kamar mu, babu. To wannan mutum da wannan baiwar Allah da wannan miji, wanda miji nata Imamu Ali alayhi salam, wanda shi kuma ɓangaren haske ne daga cikin hasaka da suke tasbihi wa Allah Maɗaukakin sarki tun tuntuni, sun kasance hasaka ne guda biyu suna haske kuma suna tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki, har Allah ya so ya bayyanar da su. Ɗayan hasken ya tafi a Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Abdullahi alaihi salam. Ɗayan ɓangaren kuma ya tafi wurin Abu Talib alaihi salam. Hasken ya kasance yana ciruwa daga annabi zuwa annabi, daga wasiyi zuwa wasiyi, daga wasiyi har ya zo kan wayannan bayan Allah, sai zama yana nan yana nan. Sai suka sake haɗewa a cikin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Da aka yi aure da Imam Ali da Sayyida Fatima, sai ya zama wannan hasakan kuma sun haɗe wuri ɗaya, sun sake haɗewa. Su ne kuma suka fitar da hasaka na Hassan da Husaini da zuriyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fata. To wayannan mutane da Allah ta'ala ba da irinsu, su ne malamanmu, su ne masu ba mu darasi, su ne masu karantar da mu, kuma su ne za mu rubuta jarabawa na darasin da suka ba mu, da fatan insha Allah ta'ala za mu ci jarabawa, ba kuma zai maimaita ba.
Su kenan kwaltal. Wanda ya bi su, ya saurare su, ya bi su, ya rabauta. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Magana ta kare. Wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Ba wani sharadi. In dai mutum zai bi manzon Allah, to Allah ya bi kai tsaye. To shi kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ata'a aliyan faqad ata'ani, wanda ya bi Ali ni ya bi. To nan ne gizo ke saka, daidai nan ne gizo ke saka. Wato al'ummar musulmi sun yarda da komai, duk abin da ke na addinin nan ne sun yarda da shi. Sun yarda da Alƙur'ani, sun yarda da Ka'aba, aikin hajji, sun yarda da azumi, sun yarda da zakka, sun yarda da duk wani abu wanda manzo Allah zo da shi, sun sallama, sun saki, illa ƙwaya ɗaya suke ja. Musulmi suna ja akan ƙwaya ɗaya, shi ne ba su yarda ce manzo Allah yana da khalifa ba. To wannan kam ya zama babban al'amari, wannan ya girma a cikin kwakwalen mutane. To idan an ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba da khalifa, amma ai kaga zawiya da yawa akwai khalifa, kuma kowa ya yarda da khalifan shehi ne, haka ne ana yi ko? To me yasa dan Annabi ba yarda da shi ba? Shine tambayar. Wannan lasfika ba ta da control ko? Me ke faruwa ne? Ba a ji so, to amma za a ji da ƙara ai, kuma za a ɗauka da ƙara har abada yana nan kuma. To shi kenan, yanzu abin da za a yi, mu samu matsaya, ka rage kaɗan, ni kuma in kai ga baki na. Yayi? An lura ai. Yayi? Mun yi daidaita? To insha Allah. Wato duk abin da manzon Allah ya zo da shi, al'ummar musulmi sun yarda, illa wannan nadin da manzon Allah ya shi ne kawai ba su yarda da shi ba. Amma ba duka ba, wasu kansu. To nan ne ake cin jaraba ko a faɗi. To za a yi Annabi ya zo maka da sallah, kuma a samu manyan malamai marwaita sahihai da duniya ta dogara da su ta ilimi su ruwaito maka hadisin aure a cikin manya-manyan littafansu kuma ka yarda. Su ruwaito hadisin zakka cewa ga yadda manzo Allah ya rarraba zakka, ga yadda ake yin ta, ga yadda manzo Allah ya yi azumi, ga yadda ake yin sa, ga yadda manzo Allah ya koyar da aikin hajji, ga yadda ake yin sa. Kowa ya yarda da wannan. Musulmin nan kuma komi kowace makaranta yake. Ina ce kowace makaranta yake, da wasu suna cewa wai kowace aƙida yake. Wace maka aƙidu ake? Muna musulunci muna da aƙidu ne, muna da aƙida ƙwaya ɗaya ce, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da cewa kai muna da fahimta, muna da makaranta, muna da makarantar fiqihu ta Maliku da Shafi'u da Abu Hanifa, muna da Ja'fariya, muna da Hanafiya, makarantu kenan ko? Muna da ɗariƙu na sufaye, muna da Tijjaniya, muna da Ƙadiriya, muna da Shaziliya, muna da Naqshbandiya da sauran ɗariƙu. Muna da fahimta daban-daban da makaranta daban-daban, amma ba aƙida daban-daban ba. Aƙida ƙwaya ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk cikin wa'annan ɗin nan a ƙarƙashin lemar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah suke. To shi wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya koyar da aure, ya koyar da sallah, ya koyar da zakka, ya koyar da azumi, ya koyar da aikin hajji, ya koyar da tarbiyya, ya koyar da haƙƙin iyaye, ya koyar da komai, kuma duk musulmi suka sallama suka yarda, tare da bambancin fahimtar su da makarantunsu, amma sun yarda. Ya koyar da zikiri, ya koyar da ilimi. Wannan malaman to kuma su suka ruwaito mana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Amirul Mu'minina Ali a matsayin khalifansa. ‘Ya'yansa kuma da za su biyo bayansa guda 11 su ne khalifofinsa har ƙasa ta naɗe. Amma musulmi ba su yadda ba, shi nan wurin ba su yadda ba. To ina ba mu shawara, Indai muna so mu ci jarabawa, to ya kamata mu sake muraji'an tunaninmu, mu sake duban tunaninmu, mu sake duban tunaninmu. Me ya sanya Annabi na da halifa bai mana ba? Me yasa bai dace da tunaninmu ba? Me yasa muke jin shi bambara kwai? Kuma a ce wannan halifofin su za a bi. Manzo ce man ata Ali faqad ata'ani. A wani wuri ce amruhu amri wa nahawuhu nahyi. Wanda ya bi Ali ni ya bi, umarninsa umarnina ne, hana wasu hanawa ta ce. Kuma ya shelanta cewa al-khulafa min ba'di 12. Wannan hadisi ne sananne mashahuri ingantacce da ba wani malami da ya sai soke shi. Babu. Khalifofi na 12 ne. Awwaluhum Ali wa akhiruhum al-Mahdi. Na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi alaihi salam. Wani wuri kuma ce dukkan su wayannan halifofin min Quraish, saboda babbar kabila ce da ke kunshe da gidaje daban-daban: Banu Zuhra, Banu Umayya, Banu Makhzum, Banu Hashim, Banu Lu'uy, Banu Ghalib. Gidaje ne daban-daban daban-daban daban. Sai manzo Allah ce kulluhum min Bani Hashim, dukkan su Hashimawa ne. Sai kuma manzo Allah ya sake matsa abin ya takure shi, ce kulluhum min wuldi Fatima, dukkan su ƴaƴan Fatima ne, salamullahi alaiha. Ina kake da khalifa dan Fatima ba Hashimi in ba daga tsatsan Ali ba? Shi Annabi shi ce ga yadda suke. Ina kake da khalifa dan Fatima dan Ali kuma ba Hashimi kuma ba Quraishi? Ina kake da shi? Na ka iya cewa wani khalifan lalle ba Quraishi ne, wani halifan ba Quraishi ne, ko ya zo daga gidan Banu Umayya, ko ya zo daga gidan Banu Adi, ko kuma daga wani gida. Amma dan Fatima ba Hashimi, to sai dai 'ya'yan Ali, kuma su Annabi ce su ne halifofinsa, kuma ya ce huɗu. Ko haka ne halifofin Annabi ce huɗu? Duk gashi mun ce a to, amma a wurin musulmi halifofi nawa ne? Huɗu ne. Halifofi huɗu ne a wurin al'ummar musulmi. Takwas ɗin sai yaushe za a samu su? Idan mutum ya ce halifofin Annabi huɗu ne, da wani da wani da wani da wani, na farko ya ƙaryata Annabi don ga abin da ya faɗa, kuma yi ma Annabi ƙarya. Yi ma Annabi ƙarya da ya ce da wani da wani da wani su ne halifofin Annabi, sai Ali na huɗu. To shi Annabi Ali ne na farko a wajensa. Wal khalifatu min ba'adi, shine khalifa bayana mubasharatan, Annabi na wucewa shi zai ci gaba. Da Gadir muke yau, to kila da mun faɗi yadda aka yi aka haihu a ragaya. To ba Gadir muke ba, bar mu tsallake wannan. Amma lallai musulmi suna da aiki gabansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya daga hannunsa, man kuntu ana maulahu fa hadha aliyun maulahu. Ko ai akwai wannan hadisin, akwai wanda yake inkarin sa? Babu, babu. Duk malamai duka wanda suka rawaci wayannan sallolin da ibadodin baki ɗaya sun yi ittifaki cewa Annabi ya yi wannan magana. Ya daga hannun Imamu da ya ce man kuntu ana maulahu hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada wa ansur man nasar wa khadul man khadala. Ya daga hannunsa ya yi masa addu'a, wanda dinni ya san ni shugabansa ne, to yanzu ga wannan shugabancin na mayar da shi ga Ali. Saboda Allah ta'ala ce Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Saboda haka annabi shine waliyin kowa, shine shugaban kowa. Sai manzo Allah ce to yanzu Allah ya bin labarin cewa zan haɗu da shi ba daɗewa. Yanzu wanda duk ya san ni aula, ni ne waliyu, fa hadha aliyun waliyu. Yanzu shi Ali ne shugabansa. Allah ka taimaki wanda ya taimake shi, ka tabar da wanda ya tabar da shi. Mutane suka yi mubaya'a, duk suka yarda, suka sa hannu suna gaggaisawa, bakhin bakhin laka ya ibn Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kullu mu'min wa mu'mina. Cikin wanda suka zama halifofin bayan manzon Allah, ɗaya daga cikin su ya tare shi ya ce, congratulations, congratulations ya Ali, yau ka waye gari kai ne shugabana, shugaban kowane mumini da mumina baki ɗaya. Ya sa hannunsa ya manzon Allah na cewa faman yankus fa inna ma yankusu ala nafsi. Duk lokacin da suka yi mubaya da suka gaisa da Ali, sun mika mubaya'an su, sun yarda, sai manzo Allah ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, wanda ya warware ya warware dan kansa. Haka aka yi a Gadir Ko. Suka ce manzo Allah sam'an wa ta'atan. Saboda haka ba abu ne da ba rufa rufa ba ne, ba kire ba ne, ba kage ba ne, ba ƙaryan shi'a ba ne da wasu ke faɗa, ba ƙarerayin shi'a ba ne. Yana cikin manyan littattafan sunna na ahlus sunnati na duk duniyar nan. Lalubo Kanzul Ummal, lalubo Muslim, lalubo abin nan Musnad ko Sahihai, duk manya-manyan littattafan sunna da ake itibari da su, ake ɗauko addini cikin su, su suka zo da wannan magana. So ba ƙarya a ciki, ba lalube, ba ƙire. Su kansu masu hadisin suna da takunkumi. Ko man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wanda yi mun ƙarya da gangan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya nemi wurin zaman sa a wuta. Saboda haka su kan suna takunkumi, suna taka tsantsan wurin ruwaito hadisai. A haka kuma suka ruwaito wannan hadisai din. To amma al'ummar musulmi ya zuwa yanzu dai ba su natsu ba dai, har yanzu ba su gamsu ba a ce Ali za a yi. Kuma Alƙur'ani ya goyi bayan wannan al'amari. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Alƙur'ani ya goyi baya. Su waye qurba? Manzon Allah da wani ya tambaye, ya Rasulullahi, su waye man hum qurba? Qurba ka am qurbaya? Makusantanka ko makusantana? Manzon Allah ce makusantana. Yace to su wane ne? Sai ce Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husayn.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
In kana son kai tukwicin godiya da abin da annabi ya kawo maka, to ka so waɗannan mutanen kuma ka bi su, to ka ba da tukwici. Ba na tambaye kula dan iso da saƙo, na kawo muku saƙo ku biya ni, a'a, ba da buƙata. Don ya iske sahabbai ne suna zanzaune suna tantaunawa, sai ce me kuke tattauna? Suka mahaifinsa ya fita nema cewa ko yana raye bari bar su bata su gani, saboda tun da aka ɗauke ba san inda aka yi shi. To shine sai ya bi sawo a hankali a hankali, nan sai ya cimma garin, ya cimma wajen, sai ya same shi a dakalin ƙofar gida zaune. Ya matsa kusa da shi, sai yana neman ya zuba a guje. Ce ni ne amminka ne, dan uwan mahaifinka ne, ni ne. Wasu kwari rawaninsa fuskarsa, sai koma ya zauna. Suka gaisa tsaitsaye, ya ce ka gaida mun mahaifiyata, ka ce mata kaza, ka ce mata kaza. Ya dan yanko gashin kansa ya bashi, ya ce mashi in ka je ka gwada ma mahaifiyata ka ce ina raye kaza kaza. Har ma kuma alhamdulillah nan garin har na yi aure kuma har na haihu, amma yar ta rasu. Har ya aure, har ya haihu, har yarinyar ta girma, sai Allah ya mata wani ɗin kyawu. Sai azzaluman mahukuntan garin suka gani, sai wani ce zai aura ma ɗansa, kuma ya da iya ya ga cewa to wannan jinin annabi ne, gashi zai haɗu da jinin azzalimi, yanzu ya zai ce Allah ka sa mana mafita. Sai yarinyar ta mutu, ya rufe ta. Har yarinyar ta mutu, da matan da ɗiyan ba su san, ɗiyan ba ta san ita jikan manzon Allah, jikan manzon Allah ce, saboda ba zai faɗa ba. In ya ce jikan manzon Allah ce ita, ya mutu. Kaɗan kenan daga cikin abin da suka fuskanta.
Wani kuma da ya yi waƙa ya yabi Imam Ali, ya yabe shi, ya yabe shi, sai aka kamo shi aka ce ga nan ya yi babban laifi. Laifin ya ce ya ma Imam Ali baitoci, sai aka ce a yanka shi ta ƙiya a zaro harshen. Kuma abin da aka kenan. Ba maganan abisu ba ne. Na'am, wasu sun ci jarabawa, wasu sun ci jarabawa. Ammar bin Yasir, Bilal bin Rabah, Mu'adh bin Jabal, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Amr bin al-Humuq, Miqdad bin al-Aswad, wannan sun ci jarabawa da su da iri-irinsu. Su suna tare da Ali, shi yasa aka fi sanin su da Shi'atu Ali. Sunansu kenan, Shi'atu Ali, magobayan Ali. Sunan da manzon Allah ya raɗa ma wannan tafiya. Bari mu ce mata jam'iyya, za mu ce mata ko mu ce mata ƙungiya? To shi kenan dai manzon Allah ya naɗa shugaba, ya ayyana sunan ƙungiyar da mabiyanta. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaikum khairul bariya. Suka ce ya Rasulullah, su waye wannan khairul bariya din? Yace Aliyun wa shi'atu, Ali da magoya bayansa su ne shi'a. Za su zo ranar kiyama suna kyalli, suna haske da fuskokinsu da kafafuwansu na alamun alwala. Makiyansu za su zo da hukumi, an ɗaura hannaye an makale ga wuya, kuma su zo suna kunyatattu. Saboda haka shi sunan na Shi'a manzo Allah ne ya sanya masu, shi ma kuma ya kwaikwaya ne wajen Allah madaukakin sarki. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin shi'an Annabi Nuhu, magoya baya ko zuri'an Annabi Nuhu, akwai Ibrahim. Fa wajada rajulain hadha yaqtatilana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Da muhaddata, barakallah. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Wa ke ba mu wannan labarin? Allah ta'ala. Lafazin shi'an nan daga ina ya zo? Daga wurin Allah ta'ala. Allah ne ya ambaci ulul azmi, manya-manyan manzanninsa da wannan suna. Shi kuma manzon Allah ba ya da kaman Ali, sai ya ce Aliyun wa shi'atuhu. Shi ma kwaikwayo wai. To nakan ji wasu kan cika baki su ce yan shi'a yan haka kaza. Na ji ma wani nan cikin abin nan yana cewa su ci wurinsa yan shi'a arna ne, kafirai. To shi'an na wannan zamanin ko wanda za su zo nan gaba ko kuma na farko da suka wuce, wa'anda shi'an kake zagi? Wa'anne ne arna? In ka ce duka, da na farkon da na yanzu da na ƙarshen, sai mu maka tambaya. Cikin 'yan shi'an farko akwai Ali, shine shugabansu. Akwai Fatima, ita ce matarsa, alaihi wassalam. Akwai Hassan da Husaini, jikokin Annabi, su ne jigajigan 'yan shi'a. Akwai manyan sahabbai irin su Jabir bin Abdullahi al-Ansari kamar yadda na faɗa, irin su Bilal, irin su Ammar bin Yasir, irin su Miqdad bin Aswad, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala suke cewa aljanna tana alfahari cewa da Ammar da Miqdad za su shige ta. Ba su suke alfahari su shiga aljanna ba, aljanna ke alfahari Miqdad da Ammar za su shiga cikin ta, inji Annabi sallallahu alaihi wa alihi. To wayannan su ne nawatul ula, su ne irin farko da manzo Allah ya shuka na Shi'a. A lokaci guda ka zagi Annabi, domin ka ce yan shi'a yan haka kaza, to har da Ali ka zaga, don shi ne shugaban su. Shi ko manzo Allah abin da ya ce, in ji Ummu Salama salamullahi alaiha, man sabba aliyan faqad sabbani, wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To yanzu ka hada, in ka ce hadda na farkon su da na ƙarshen su, to lalle ka zagi hadda Ali kuma ka zagi Annabi. Lalle ka zagi Annabi, ko ka sani ko baka sani ba, ko ba lura ba. Sannan kuma ka zagi sahabbai, domin Ali sahabi ne.
Imamu Hassan sahabi ne, Imamu Husaini sahabi ne, Sayyida Fatima sahabiya ce. To kuma akwai sahabbai mata da yawa, irin su Ummu Aiman, irin su wannan yar uwan Imam Ali da sauransu da sauransu. Da ita kanta Ummu Salama matan manzon Allah, ita ma ya Shi'a ce, tana tare da Ali, har ta ba da ɗanta domin ya je ya kare shi a abin nan a Jamal. Ta ce da Allah ya halasta mata fita da ta fita ta je ta yaki, amma ga ɗanta na wanda ta fi so ya ba ta kariya, ya ba shi kariya. Saboda kai ita ma ya Shi'a ce. Ka zagi matan Annabi, ka zagi jikokin Annabi, ka zagi Sayyida Fatima yar Annabi, ka zagi Annabi dan ka zagi Ali. Eh mana, ka sani ko baka sani ba, ka zage su a dunkule. Kai ka ma zagi kakannin Annabi. Waye kakan manzan Allah? Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ibrahim ɗin nan daga ina ya fito? Daga jikin Nuhu alaihi salam. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ka zagi Ibrahim, dan haka Allah ya sifanta shi. Ka zagi Musa, fa wajada fiha rajulain qad hadha min shi'atihi, yani min shi'ati Musa, wa hadha min aduwwihi. Wannan kuma suna faɗa, wannan magoyin bayan Musa, wannan magoyin bayan Fir'auna Bakibdi. Hadha min shi'ati, hadha min aduwwihi. Saboda ka zagi hadda Musa, tunda Allah ya danganta shi da shi, abu ya ka iya to, tunda Allah ya kira shi da wannan, ka karkare ka bashi wani suna. Kaga ka zagi na farko. In kuma ka ce a'a, ba na farkon, banda na farkon, ba shi an farko kake zagi ba, shi an yanzu da kake rayuwa tare da su, sai mu ce me suka taka maka, me suka zubar maka, laifi me suka yi maka, laifi me suka yi maka? Sai ka faɗi laifin. Ci to ai suna zagi zaɓe, to kai ma ka zagi zaɓen, ka ma zagi Annabi kai. Ce a ba shi an yanzu nake zaga ba, shi an da za su zo nan gaba. Ya za ka zagi wanda bai zo ba balle maka laifi? Malam, baka da mafita illa ɗayan biyu. Ka fito ƙarara ka ce abin nan da Annabi ya faɗa cewa Ali ne khalifansa da 'ya'yan Ali su ne khalifofin Annabi, ban yarda da su ba. Abin da ɗaya kenan, zaɓi na ɗaya kenan. Ko ka fito ka ce na karɓa, na yarda, amma ban san su ba, ban san su ba, amma na yarda. Wannan shine mafita. Amma baka da wata mafita, duk wata dubara ba inda zaka zulle, ba inda zaka fita. Manzo Allah ya ce mene? Ya ce halifofinsa 12 ne, amma ni ban san su ba, amma na yarda, ban ja da Annabi. Wannan ma shine abin da ya kamata a gaya ma mutane. Akwai wani malami a ƙasar nan, ya je Iran kwanan nan ya dawo, yana da fahimta irin ta salaf ko fahimtan, to bari mu ce ƙungiyar Izala misali. Ya je ya dawo, amma abin ya zama cece kuce, tare da cewa mutumin nan yana da yanci a matsayinsa na ɗan adam ya zaɓi ra'ayin da yake so ya yi. Akwai wanda ya hana mutum ya yi ra'ayinsa? Ai wasu sun zaɓi su je su yi wani abun daban ba wannan ba. Wasu ma sun zaɓi su yi ilhadi. Ilhadi shine inkarin samuwar Allah, kuma suna nan ana rayuwa tare da su, sun yarda su yi wannan. Kuma a musuluncin nan ma wani sun yarda su yi fahimta iri kaza, wani sun yarda su yi fahimta iri kaza, kuma wanda ya tsangwame su. Saboda haka an keta haƙƙinsa na ɗan adam na zaɓar ra'ayin da yake so ya bi a matsayinsa na ɗan adam. Sannan aka kwalli dokokin ƙasar nan, sun ce kowa na iya addinin da ya ga dama, ko shi kaɗai ko da jama'a, ko shi kaɗai ko tare da jama'a, ya yi kira zuwa ga addinin da ya yarda, amma gwamnati ba shi kariya. Dan menene wannan mutumin ba ya da ikon da zai zaɓi abin da yake so ya yi? Me zai sa haka nan? Me zai sanya ya zama shi ba ya da ra'ayi, an ƙwace masa ra'ayi da yanci na ɗan ƙasa, na ɗan adam?
Dan adam ne mai ra'ayi, yana da ra'ayi. Kuma muna magana da wasu haka, sai nake ce masu, suna tambayar wai me ra'ayina, sai na gaya masu irin wannan, sai na ce to kuma mu a matsayin mu na magoya bayan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, to ba ma san wannan bawan Allah Malam Ahmad Mahmud Gumi, ba ma son ya bayyana shi dan Shi'a ne ma. Ba ma sai ya zo shi ya yi Shi'a ba. Abinda muke buƙata shine kare jayayya da Annabi. Annabi ya ce al-khulafa min ba'di 12, ya yadda da wannan. Kawai in ya ce ya Annabi ya faɗa, na yarda. Aliyu waliyu kullu mu'minin ba'di, Ali shine shugaba na duk mai imani bayana. Kawai ya ce ya yarda da wannan, bai ja da Annabi. Fatima sayyidatu nisa'il alamina, ya sallama ma Annabi haka nan, ya ce ya yarda, ya wadatar. Kare ja da Annabi. Duk inda Annabi ya ce ga matsayin ‘ya'yansa, ga matsayin jikokinsa, ga matsayin Imamu Ali alaihi salam, ya sallama ya yarda. In yi wannan, masha Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yayi matsalan shi ne in aka ce ga matsayin Ali, sai mutum ya shiga tawili da kwane-kwane. Aka ce ga halifofin manzon Allah al-khulafa min bani 12, sai shiga tawili, ai da aka yi kaza kaza sai kaza, shi ya sawa da ya zama halifa kaza, wane ne shi ya fi cancanta saboda kaza da kaza. La wala ijtihada ma'a nas. Malaman usulu haka suka faɗa, usul fiqh. Ba a lokaci ba a yin ijtihadi tare da nassi. In akwai nassi cewa wannan nassi ga abin da ya faɗa, ko aya ko hadisi, kuma ya tabbata haka yake, to ba ka yin ijtihadi ko ka kawo kwakwalwar kanka ko tunanin kanka, ba a yi, ba a yi. Idan baka ja da Annabi ba, shikenan. Ko ba komai mutumin nan shugaban jama'a ne, shugaba ne na al'umma. Kuma a matsayin musulunci na wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ba za mu taimaka masa al'umma ta watsi ba, ba za mu goyi bayansa al'umma ta watsi ba. Yanzu in ya fito ce yanzu na zama dan Shi'a, kana jin mutum nawa zai sallah bayansa? Masallacin ya tarwatse, al'umma ta tarwatse. To maimakon haka nan kawai shi yana ya yarda da abin da Annabi ya zo da shi, ya yarda da abin da Annabi ya faɗa ga gunga da 'ya'yansa da halifofinsa, ya yarda duk abin da Annabi ya faɗa. Amma shi baya alwala Shi'a, baya sallar Shi'a, baya itiqadi da abin da Shi'an suke tafiya a kansa. Shi duk ba zai yi wannan ba, amma ya yarda. Kamar yadda muka yarda da alaiha 19 a jahannam ko a wuta akwai mala'iku 19, guda 19. Ya sunansu? 19 nan ya sunansu? Na tambaya jama'a, sunayensu mun sani, mun yarda, amma mun yarda akwai, mun yarda akwai. Mun fita ko mun fita ba? Mun yi imani alaiha 19, amma mun san sunansu, mun san su wane ne ba. Ka yarda Annabi na da halifofi 12, amma baka san su ba. Amma kar ka ja da Annabi. To in kai wannan ka gama komi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa daidai abin da ka sani, kai imani, kai da shi kenan ya wadatar da kai, kuma zai zama maka tsira. Menene na aita canca kwato? Wannan ya fidda shi musulunci, wannan ya sai shi kaza ne, wannan ya ce shi kaza ne da sauransu. In ma aqida ne kuke kallo cewa shi an ya kwaso aqidan da ba ingantacciya ba, ko ba ta da kaza, ko ba ta da kaza, ruwan wane wake da wuta ko aljanna? Muƙaddara ya kwaso aƙida, kuma aƙidan ba ta da kyau, to wa za a yi wuta, wa za a yi aljanna? Kai sai ka ce aljanna, shi kuma ka kai shi inda kake so. To muƙaddara sai aka je gobe kiyama, sai aka yi checking, aka yi general checking sosai, sai aka gano ashe aƙidan nan ta Shi'a ko wannan fahimtar ta Shi'a ita ce sahihiya, ko ita tafi, ba ita ce wato ba sai zama ita ce tafi ta sauran. Ko kuma sai Allah ya ce maka baka san gaskiya na tare da wayannan ba, sai ka ce Allah ta'ala ni ban sani ba. Ya ce to aiko ga wannan Ahmad Harkum ya je ya gano inda gaskiya take, kuma gashi ya zo yana faɗa. Kai me kan ka je ka gano ka zo ka faɗa? Ya za ka ce? Me za ka ce? Idan aka tsaya gaban Allah, sai Allah ta'ala ce to ai wannan suna su shi yafi daidai. Sai ka dawo ka gyara, a baka dama sai ka ce Allah mai dani in gyara.
In yi sannan kaga ji an faɗi jarabawa, an faɗi jarabawa ko ba ɗora ba, tunda suna da awan akan shiriya suke, kai ma kana da awan akan shiriya kake. To ya kamata ka binciki kowace shiriya, ka ga me za ka ɗauka a ciki domin ka samu ka tsira. Amma mu abin da muka fahimta, ba suna ƙin shi ba ne saboda ya je Iran. Abin da muke fahimta shine yana da tasiri, Allah ya masa tasiri, ya ma mahaifinsa tasiri, ta inda yake ba wani wanda zai buɗe baki ya kira da sunan wata ƙungiya face almajirin mahaifinsa ne ko karatun mahaifinsa ya ji. To kuma su kuma suka raba, suka yi almajirci, suka samu daman buɗe baki su yi wa'azi, su kira mutane. To wayannan 'yan mutanen da suka kira suka tara gabansu, wanda su ne jarinsu, su ne abincinsu, to su suke gudun su sulale su koma wurin wancan malamin. Faɗan kai ne, tsabar hasada, kada su sula, kada almajiran su sulale. Ai in ya zo da hujjoji da dalilai na hankali da ilimi wanda kuma yana da su, ya ce ga yadda abin yake, wa zai ja da shi? Idan malamin sai wancan malamin ya ji cewa an kure shi, ko kuma an gama da fahimtansa, ko kuma a fahimtar wannan bawan Allah ita ce daidai, to zai sulale ta inda gaskiya take. To sai a wayi gari kuma shikenan da sun zurare, sai ya ci me kuma? Sai ya ci lasifika, ita bambami ba dalili, jarinsa, jama'arsa jarinsa, almajiransa jarinsa. To yanzu ga wani ya ji ya gano wani abu wanda ke ƙoƙarin ya musamman ma cewa yana son ne ga an riko da littafin Allah. Littafin Allah ai riko da wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Umarnin Malam Abubakar Mahmudu Gumi ne, Allah ji kansa, umarninsa ne, umarnin wane ne? To sai zo ya ɗabbaka, ya yi ba wa laifi ne, ya yi ma wa laifi. Saka mata mutane su zama suna da adalci. To shikenan, ala ayi halin da yake lokaci ya jaya, na ganin gara mu samu wurin kwana a sallami mutane, musamman ga yanayin gari da yadda abubuwa suke tafiya. Akwai wanda ya ce min 10 da kwata, akwai kuma na ce mani 11. To kwa tafi ƙasa kenan? To shi kenan ba za mu kai 11 ba, amma za mu ƙara kaɗan. To wannan shi ne ya kamata mutane su kwantar da hankalinsu, su san cewa ita wannan rayuwar da muke ita kaɗai ce, in ta subuce shi kenan. In ka rubuta jarabawa ka daidai ka ci, in baka rubuta takardar ka daidai ba akwai matsala, akwai matsala. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa ba wanda zai ƙetare sira'i illa bi jawazi min Ali, sai wanda Imam Ali ya bashi shaida takardar ƙetarewa. Kai ya ce ma Aliyun qasimul jannati wan nar, Ali shi zai raba yan aljanna da naki ne, wannan nawa ne. To yanzu ya mutum zai yana ƙiyayya da Ali da gidan Ali ko? In mutum ya je sai ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga manzan Allah zaune, sai ce suwa da wa kabi, suwa ya halifofin da kabi wanda na bari? Sai ce a da wani da wani da wani. Ce shi su na bar maka, ya za ka ce? In ya ce su na bar maka, baka ji al-khulafa min ba'di 12 ba, la yazal hadha din aziza ma wala 12 amiran aw khalifa, baka ji ba, baka karanta ba? Sai ya karanta. To me yasa kai mana ƙarya? Me yasa ka ƙaryata ni? Me yasa kai mana ƙarya? To sai mutum ya ce gaga a dawo a gyara. Allah ba mu dama ya Rasulullah, mun tuba, a ba mu dama mu koma mu gyara. Ka dawo ka iske wane? In ka dawo za ka iske. Kuma imamin nan Allah ta'ala ya yi masa abubuwa da ko mutum na so ko ba ya so dole su kan masa. Manzo Allah sallallahu ta'ala sallam ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar shiga. Faman arada al-madinata falyatiha min babiha. Wanda ke so shiga birni to ya shigo ta ƙofa. Idan mutum ya shigo ta bayan gida fa, ya sunansa? Ha. Idan ka kwaso ilimin da ba na Ali ba kuma sai ka zo da shi, sai annabi ya ce wani ni na koyar da wannan, ya zaka ce? Ni na koyar da wannan. Imam Ali alayhi salatu wassalam sun ce shine yambu ululu, mabubbuga dukkan ilimin maka. Ibn Abdul Hadid, Ahlus sunna mu'tazili, ya yi dogon rubutu akan Imam Ali alayhi salam, yana magana akan tauhidi, sanin Allah, sanin Allah. Ya ce daga cikin manya-manyan mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi mu'ujizozin Ali, Imam Ali alayhi salam shine sanin Allah madaukakin sarki. Imam Ali masanin Allah ne, kuma shi ya koyar da sanin Allah. Har ma yake cewa ba a taba jin irin wannan kalmomi na sanin Allah daga bakin wani sahabi ba sai daga bakin Imam Ali alaihi salam. Ba a taba ji ba. Imam Ali alaihi salatu wassalam shi ya koyar da ilimin tauhidi. Makarantar Ash'ariya, makarantar Maturidiyya, makarantu na Mu'tazilites na tauhidi baki ɗayansu daga gidan Abu Hashim suka fita. Abu Hashim ɗan Muhammad ibn Hanafiya ɗan Imam Ali. Daga nan suka samu tushen tauhidinsu. Daga nan Mu'tazila suka samu, daga nan Ash'ariya ta samu, daga nan Maturidiyya ta fito. To wane ne tushen tauhidi kenan? Imam Ali. Imam Ali shine shugaban masu tafsiri. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma shine monitan ajin makarantar Imam Ali. Shi yasa ake ce mashi turjumanul Qur'an. Tun da yake in ana ja in ja akan aya aka ce Ibn Abbas ya faɗa, to dole kowa ya tsaya, dole kowa ya tsaya, saboda shi ya san fassarar aya. Imam Ali ya ce ba wata aya ta sauka ko da dare ko da rana ko ta sauka akan wane ko akan mene face ya sani. Ya san wannan aya inda ta sauka da wanda ta sauka akan sa da inda ta sauka da ma'ananta, zahirinta da baɗin, duk ya sani. Shi yasa Ibn Abbas ya zama gogagge, ana ce mashi habrul umma, turjumanul Qur'an. Saboda me? Saboda wurin Imam Ali ya karatu. Su Mujahid, su Muqatil suka yi karatu wajen Ibn Abbas da sauran manya suka yi karatu a wajensa, suka rubuta tafsiri, tafsiri ya yaɗu ko'ina. In ka dawo wurin fikihu, Abu Hanifa ya yi karatu wurin Imam Jafar Sadiq alaihi salam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana cewa laula sanatani la halaka Nu'man. Da ba dan shekara 2 da yana karatu wurin Imam Jafar Sadiq ba da ya halaka. Shi yake faɗa da kansa. Imamu Malik ya karatu wurin Jafar Sadiq alaihi salam, shi ma ya karatu wajensa. Yace ma da hartu ala Ja'far ibn Muhammadin illa ra'aytu qa'iman aw raki'an aw taliyan li kitabillah. Duk sanda na shiga wurinsa zan iske shi ko yana tsaye yana sallah, ko yayi ruku'u, ko yana sujada, ko yana karanta Alqur'ani. Shi ma a wurinsa ya ɗauki ilimi a wajensa. Shi yasa ma za ka ga mazhabin Malikiya da ta Jafariya kusan haka suke tafiya kafara da kafara. Shafi'i ya yi karatu wurin wane? Wurin Maliku. Ahmad bin Hanbali ya yi karatu wajen Shafi'i. Dukkan sun ka tattara su almajiran wane? Almajiran Imamu Sadiq. Almajiran Imamu Sadiq almajiran wane ne? Imamu Baqir. Ko almajiran Imamu Baqir almajiran wane ne? Ali Zain al-Abidin. Almajiransa almajiran wane ne? Imamu Hussein. Almajiransa almajiran wane ne? Imamu Ali. Shi kuma almajiran manzan Allah.
Saboda haka ta kowane gefe, da malaman fiqihu, da malaman tafsiri, da malaman sira, da malaman komai ma, malaman nahawu ma, Imam Ali ne ya fara gaya wa Abul Aswad Du'ali cewa ga yadda magana take, ko na kira ko ma'arifa. Sannan kuma ga wujuhu na arabiya, annas war raf wa annas war wal jar wal jazm, wato fataha, rafa'a, wannan jarra, jazma, su ne matakan nahau. Hatta nahau shi kuma Abul Aswad Du'ali ya je ya rarraba shi babi babi, babin na kira, babin ma'arifa, babin kaza, babin kaza. Kalamu yana iya rabuwa zuwa wannan harafi da kalma. Haka ya je rarraba shi, aka samu nahau daga Imamu Ali alaihi salam, da nahawun, da balagan, da zalagan, da wane ne, da tafsirin, da fikihun, da kowa da komai, duka daga Imamu Ali aka samu. In ka ce to ɗariƙoƙi fa na sufaye, kana ma daga gidansa suka fito, daga gidan ba wani ɗan ɗariƙa, kowace ɗariƙa ce, ban cire ma kowa hula ba, face yana alfahari daga gidan Ali ya samu silsilarsa. Akwai wanda ke inkari? Magana ta gari. Junaidi, Shibilli, Ma'ruful Karhi da sauransu da sauransu, dukkan su almajiran gidan ne, dukkan su almajiran gidan ne. Wa ke inkari? Duk daga gidan Ali suka fito. Hatta wannan abin da suke ratayawa ga wuya, dan kyallan da suke ratayawa ga wuya, da silsila ingantacciya Imam Ali ke ratayawa, yan dariƙa suka ɗauka suna ratayawa. Kun san ma'anar tarbiyya a dariƙa? Akan sa mutum tarbiyya, a sa shi ɗaki ta zikiri har ya kai wata mastawa na ilimi da ma'arifa. Ƙololuwa, in ya kai ƙololuwa aka ce to wannan fa ya nuna, sai a cire shi a kawo wani. To abinda za a gaya masa cewa Imamu Ali shine halifan manzon Allah na farko, amma kar ka gaya ma kowa. Duk wanda ya shiga tarbiyya in yana ji na ya san haka ake, kuma yana nan cikin zuciyar shi Imamu Ali ne halifan annabi na farko, amma bai faɗuwa saboda yanayi. Ina sufayen suke? Zo su yi bayani. Haka ne? Yawwa, da kyau. To yanzu wanda ya tattaro wannan darajoji da falololi shine abun gudu ko 'ya'yansa? Me 'ya'yan annabi suka yi maka? Ya za a yi a ce 'ya'yan annabi suna kan bata, malaminka na kan shirya, malaminka da ƙungiyarka na kan shirya, ƙungiyar da annabi ya kafa ya zaba mata shugaba da suna, su kuma batattu ne, halakakku ne. Ta ina ka samu wannan hukuncin? Shaidani. Ta ina wannan ya zo maka in ba daga shaidan ba? Ƙungiyar da annabi ya kafa, ya yi mata rijista, ya sama mata mabiya, ya raɗa mata suna, batattu ne. Amma malaminka da ya zo jiya ko shekaran jiya da annabi bai san shi ba, bai bushara da shi ba, bai ce zai zo ba, bai ce a karɓi ilimi a hannunsa ba, amma shi ne kan daidai. Shi ko wanda annabi raɗa kuskure, bata can can maka, tir da kai, tir maka. Me yasa annabi ya bar Ali da a'imma alaihi salam akan su za su jagoranci al'umma? Saboda ma'asumai ne. Ana wa Ali wal Hasan wal Husayn wa tis'atun min aulad al Husayn ma'sumun mutahharun min adh-dhanbi wal ma'siyah. Rawahu Imam Ahmad.
صلوات على محمد وآل محمد.
Maza Allah ce da ni da Ali da Hassan da Husaini da tara 'ya'yan Husaini dukkan mu ma'asumai ne, tsarkakakku, Daga kuskure da ganganci, ba ma kuskure ba ma ganganci. Malaminka na taraddudi, yana shakku, yana kuskure, yana daidai, yana rubuta abin da zai zo ya share, ya ƙara, ya rage, ya canza tunani, banda su har yau ko maƙiyansu Banu Umayya da Banu Abbas ba wanda ya taba cewa ga kuskuren ɗaya daga cikin wayannan jikokin manzon Allah ɗin guda 12, babu. Da akwai da shi za su fake da shi su soke su su kibin su. Abin da sa ba mu bin su saboda kuskuren da wane ya yi wuri kaza. A kawo inda suka kuskure ƙwaya ɗaya, a kawo malamin da ya rubuta masa ɗan ba. Manzo Allah ce la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum, kar ku karanta da sun fi ku sani. Fa innahum zuqqul ilma zaqqa, an dura masa ilimi dura. Su sun sha ilimi ne cikin jini, cikin nonon su suka sha ilimi. Ba su da malami a duniyan nan ƙwaya ɗaya da ya rubuta masa alif ba ta ja, babu. Amma kuma sun fi kowa ilimi, kuma an tambaye su ilimin duniya da lahira sun yi bayani, kuma ba a taɓa samun kuskurensu ba. Amma kuma kai kana ganin su a matsayin ɓatattu, masu bin su ɓatattu, masu bin wayannan mutanen halakakku. Wani ya ce wai arna, haka na ji wani ya ce yan shi a arna kafirai, muru kafirai ne, arna ne, ku yi haƙuri. Ikon Allah, aljununu fununu, hauka iri iri. An ce maka daga abin da ka sani shikenan, ba sauran ilimi kuma sai naka. Dama abin da ka sani shi kadai ne hujja akan mutane, ko wasu sun san wani abin da kai baka sani ba? Wasu sun san abin da baka sani ba, akwai ilimin da baka sani ba. Ba fassara ba ce, kana da taka ina da tawa. To mu je wurin Allah ya ga wace ce daidai, wace fassara ce daidai. Har mutane ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Kuma wallahi shi yasa muke cikin wannan halin, domin addu'ar manzon Allah ba ta faruwa. Manzon Allah ya ce Allahumma ansur man nasarahu, Allah ka taimaki wanda ya taimake shi. Wayanda suka dafa ma gidan annabi, suka taimaki manzon Allah da akan iyalan gidansa, kamar yadda ya ce almar'u yuhfazu fi wuldihi, ana kiyaye mutuncin mutum cikin 'ya'yansa. In ka kiyaye, ko mutum baya nan ka kula masa da 'ya'yansa, to ka kiyaye shi, ka biya haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ansur man nasarahu, ka taimaka ma wanda ya taimaka masa.
Salawat.
Yanzu a wannan iska mai karkadawa a wannan duniya tamu da muke zaune ciki, su wane ne kuka ga sun fi samun wannan addu'a ta manzon Allah tana aiki a kansu? Ku gaya mani su wane ne? Ku gaya mani. In ba ku sani ban gaya muku. Su wane ne wanda wannan addu'a Allahumma ansur man nasarahu take aiki a kansu? Yan Shi'a. Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun dafa ma Imamu Ali, sun dafa ma 'ya'yansa, sun dafa ma Ahlul Bait. Mai ka gani yanzu? America na tsoron su, Isra'il na tsoron su. Yanzu abin da ke faruwa a Gaza ɗin nan, kana iya cewa Iran ce take fatattakan Yahudawa, domin Hezbollah ƙarƙashin Iran take, kulawar Iran take, suke ba su makamai da koyarwa da kuɗi. Houthis ƙarƙashin Iran suke ba su kuɗi da koyarwa da logistics. Hashd Sha'abi a Iraki suke ba su kuɗi da kayan aiki. Jihadul Islami su suke ba su kuɗi, Hamas su suke ba su kuɗi da kayan aiki. Sun faɗa da bakin su, ba sirri ba ne. Wa ke fatattakan Isra'ila? Iran. Allah ya taimake su ko bai taimake su ba? Allahumma ansur man nasara. Hezbollah a Lebanon, Allah ya taimake su ko bai taimake su ba? Husi koyo na ga wani jirgin katon jirgin ruwan Amerika ya karye kwana ya koma saboda tsoron yan Husi. Yan Husin nan silifa suke ta zane suke daura, ba su da ko uniform wasu su. Mabukata ne, amma addu'a annabi na aiki kansu. To mu dawo nan cikin gida, me ke ba a yi malam Zakzaky ba? An kashe malam, Allah ya raya shi. An kashe almajiransa, an rusa gidansa. Me ya ƙara wa malam banda ɗaukaka? A hasiduhu mut inna aishaka an kadu. Ba mu ga Allah ya ɗaga malam Zakzaky Zakzaky ba, wanda aka kashe mana a Zaria sama da mutum 1000, yanzu dubu sau dubu nawa muka haifa kuma daga wancan lokacin zuwa yanzu? Har ma wani ina addu'a ina cewa Allah sa sistocin mu ma su riƙa haifa mana yan uku uku. Na'am? A'a. Mu kura azzalumai su ta haifa mana, ce gidan wani ma yan uku, gidan wani ma yan uku. Mai dan dama dama sai a ce biyu biyu. Kamun ka ce mine neman lullunka. To ko yanzu wanda aka kashe mana, wanda muka haifa daga 2015, shekaran 2015, daga yanzu dubu nawa suka karu? Banda wanda suka shigo ake yi da su. A'a, waɗanda muka haifa da cikinmu dubu nawa ne? Aure nawa ake ɗaura kullum? Aure nawa ake ɗaura kullum? Suna nawa ake kullum? Saboda haka addu'an annabi tana aiki. Allahumma surman nasarahu. Harkan ta tsaya, mai kuka ga an bari, mai aka fasa? Masha Allah. Allahumma surman nasarahu. Wayanda ba mu ba kuma fa suna ta cacar baki tsakaninsu, wannan ya ce kaza ba a sakin hannu, wannan ya ce sallama dai ake, wannan ya ce wando nan ake sa bakin kwauri, wannan ya ce a ba sai, wannan ya ce gemu kamu kaza kamata a yi, kai sai rigima iri iri. An ba su da rigima. Yau sun dare biyu, gobe sun ƙara darewa, jibi sun farke sun fashe. Amma dukkan mu ko kaji wani bambance bambancen ra'ayoyi, ko kaji wani maganganu tsakankanin yamu yamu yan uwa, da an ce malam an shikenan, an zo ƙarshe, an zo. Saboda haka mu matsalolin cikin mu ma, wani ya ce kaza, ai wani shi kaza ne, ai wani shi wannan duk wasan yara ne, rashin aikin yi. Rashin aiki ne. Da an ce malam ko an zo ƙarshe shi kenan, za ga an dunkule kuma an yi abu guda. Da fata Allah gaggauta ba su malam lafiya da iyalansu. Allah ta'ala ya inganta lafiyarsu, ya gaggauta dawo mana da su cikin koshin lafiya da izza da ɗaukaka. Allah biya bukatun su malam, ya cika musu burinsu, ya bar mu tare da su a cikin